Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To da damar jama'a suna ta yawan yin mana maganganu da tambayoyi akan harkar da ta shafi janyau. To hanya ce wadda ba mu cika ba da ita ba, kuma ba mu cika son kawo ta ba, domin hanya ce wadda alhamdulillah mun san ta matuƙar sani. To sai dai zalunci da haɗarurrukan da yake cikinta ne yasa mu duk irin waɗannan sirrikan ba mu kawo su. To amma dai akwai lokacin da damuwa take kaiwa damuwa. Shi makarantar nan guri ne na ilimummuka, wadda kowane kalar ilimi mutum ya sani ko ya samu zai masa amfani. Saboda 'yan uwa da dama su ne mana tambaya da kuma fama da matsaloli da ake ciki na rashin kuɗi. Muna addu'a Allah ya sauwaƙe mana baki ɗaya da yawa, amma wasu da dama sun mallaki sirrin, wasu kuma labarinsa suke ji, wasu kuma manyan su ne suka wannan, wasu kuma sun yi wa mutane da dama manyan malamai hidindimu akan irin wannan sirri na janyo, ba su ba su ba kuma ba za su ba su ba. Wasu kuma ma ba su ma haɗa ba ko ba za su haɗa ba, ko ba masu da wanda zai haɗa musu ko wanda yadda za su yi su samu. Don an ce sirri na janyau shine sirrin da za ka sai kaya ka ba da kuɗi, duk kuɗin da yake cikin gurin ya dawo gurinka. To don Allah dai yan uwa mu san yadda za mu yi aiwatar da wannan aiki. Wanda yake so idan ya kashe kuɗi su dawo, kuma su dawo tare da wasu kuɗin, to insha Allahu za ka samu kwaɗo na cikin ruwa mai rai ake so. Insha Allahu sai ka samu kuɗi na takarda kamar 200 ko 500 ko 1000 ko wan ko dola ko euro ko cedis ko pounds. Insha Allah sai ka rubuta inna ma'amuru idza da sha'anan ya qula lahu kun fayakun a jikin kuɗin, gabanta da bayanta. Sai ka buɗe bakin kwaɗon ka cusa kuɗin, ka haƙa rami ka saka kwaɗon, ka bar ka sa kuɗin a bakin shi, kar ka bari bakin ya buɗe kuɗin ya fito. Insha Allah sai ka danne shi da dutse, sai ka kawo ƙasa ka rufe, sai kamar kimanin kwana 3 daidai. Ka tabbatar shi wannan kwaɗon ya mutu insha Allah. Sai ka cire shi, wannan kuɗin da ka sa a bakin wannan kwaɗon za ka ɗauko shi, sai ka bayan ka ɗauko shi sai ka ɗaura masa bakinsa, sai ka ɗaura ma bakinsa zare, ka kai shi cikin ɗaki. In ka kai cikin ɗaki ka sarƙafe shi a cikin kwali ko akwatu, misali kamar yadda ka ga wannan akwatin, ka tabbatar ba wanda zai taɓa maka, ba wanda zai taɓa maka ita insha Allahu. Sai ka samu garin kumfayaku da keris da jawul, sai ka turara wannan kuɗin, insha Allahu. Sai ka je ka siyo ko menene, ko a shago ko a kamfani ko a banki, a yi maka canji. Lallai insha Allahu in dai kuɗin an ajiye ta cikin kuɗi, to insha Allahu in sun kai miliyan 100 ko miliyan 10, insha Allahu za ta fito da su, za ta dawo da su, za ta kawo su inda wannan akwatin take, ko miliyan nawa ne. To dama shi wannan kuɗin za ka yi masa shaida na maka ko na wani abu, yadda ko da ya dawo za ka yi samun sauƙi wajen dawo da shi. Wajen da ka saka wannan kwaɗon insha Allahu, ko ɗakin da ka rataye wannan kwaɗon, amma fa kuɗin gaskiya mu sani haramun ne, kuma ba sabbin kuɗi ake yin rubutun ba. Wannan sirri insha Allahu sirri ne mujarrabi ga duk wanda yake magana akan janyau. To ga hanyar da ake bi a janyau, sai dai kuma a ji tsoron Allah wajen aiwatar da wannan aiki. Aiki ne wanda dai kawai ka gan shi, ka ji shi, ka san shi. A wasu da dama suna maganar ko da aiki na sharaɗi ne ko na kauciya, to ba sai ka yi wannan ba. Ga irin waɗannan maguzawan sirrikan an ɗan fara fito da ɗan kaɗan daga cikin wani abu da Allah ya sanar da mu insha Allah. Dan neman ƙarin bayani za a iya kira a 08130010609 ko a kira a 08034312138.